Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 7. Abba, Janna ba za ta ringa gyara masa a ɗaki ba, ai yana da mai masa aiki. Me zai saka sai ita? Kuma a daidai lokacin tafiyar ta makaranta, a tilasta sai ta yi, duka awa 2 ne fa sun tashi, idan ta da ba sai ta yi ba. To na hana ta gyaran ɗakin, daga wannan ba za ta kuma ba. Wallahi idan aka sake saka ta gyaran ɗakin wannan gadin, duk abin da na yi wa mutum shi ya siyo. Abba bai ce komai ba sai da Asad ya kai aya sannan ya ce, Mommy, ai haƙuri ya ƙyale Janna da gyaran ɗakin Khalid, tunda John yana yi masa ya ci gaba da yi kawai. Uffan bata ce masa ba, haka ya nuna ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Ba wanda ya sake magana a wurin har Hindu ta gama, Usman ma ya tashi. Ba wata tsaye yake cikin ɗakin ba, tsabar takurawa ce kawai. Ban daɗe ba na gama na fito, sannan Mommy ce da Anisa a falon. Gabana yana tsananin faɗuwa na ce, Mommy, na gama zan tafi, sai na dawo. Kallon na kurin ta ta jinjina kai ne waje ina ajiyar zuciya. Tsaye suke jikin mota suna magana shi da Usman. Na raba su zan wuce na ji ya kira sunana. Janna, dawowa na ina sake gaida shi ce, shiga mota mu sauke ki. Ban yi musu ba na shiga baya, su suna gaba. Usman yake jan mota suna gaba. Suna ci gaba da maganar su. Wanda ban san akan me suke yi ba har cikin makarantar muka shiga muka tafi ofis ɗin malamin. Dukkan littattafan da suke yin amfani da su aka saya min, sannan ya haɗa da class master ɗinmu. Bayan mun fito za mu tafi aji ne ya tsayar da ni. Usman, gobe zan tafi kuma zan bar amanar Janna a hannunka. Kai ne kake zaune kullum. Ka sanya ido a kanta, abin da ya kamata ka tanka a kan shi. Idan an yi mata ka yi magana. Idan kina buƙatar wani abu ke kuma ki same shi. Kar ki ji komai, kin ji ko? Ki masa magana. Kai ne na san ba za a samu matsala daga wajenka ba. Yace okay bro, insha Allah. Sannan duk sanda zaka fita lectures, in har bata tafi makaranta ba ka tafi da ita. Ran da kuma ba za ka fita ba sai ka bata kuɗin hawa napep ko? To bro, noted insha Allah. A hankali na rusuna ne masa godiya sannan na tafi class. Aka daidaito ajin mu guda da Hindu, ban nuna na ganta ba, na samu second seat na zauna. Ranar Qur'ani aka yi mana da hadis, surar da muke to na gama ta ne tuntuni. Hadis ɗin ma na gama shi duka, banda wata damuwa a nan. 12:15 aka tashi, na hawa abin hawa da ƙyar na gano unguwar. Ina yin sallama da Shukur na cikar Anti Anisa tana ta balbala masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba akan rashin zuwanta da wuri da bata yi ba. Gefe guda kuma na ga baƙuwar fuska da alama ita yar gidan ce, don na fuskar mommy jikin tata. Sun yi kama sosai kwabo da kwabo. Za ki tashi daga gabana ko sai na yi kwalle da ke ki dawo ma kawai. Tana shishiƙar kuka ta miƙe sauro sauro ta bar wurin. Kasa shiga ne saboda ga baki ɗaya na tsorata, sai laɓe nake bakin ƙofa jikina na tsima. Su duka ban ga alamun sassauci daga gare su ba, ba su da tausayi da rangwame. Mommy, idan kina son ki zauna lafiya, mu zauna lafiya mu ma. Dole ki ba mu haɗin kai. A gaban kowa fa kika ce yi miki wani akan yar aiki. Yar talakawar da bata kai darajar takalmin ki ba. Shi yaya Khalid din yana wajen kuma bai ce komai ba. Anis ta ce, Anti Farida, dole ki bar magana nan, ya riga da ya wuce, goma zai bar ƙasar ba shikenan ba. Ni ba duk abin da zai cutar da shi bana so. Za ki rufe baki ko sai na ci ubanki Anisa, shegiya da bata kishin uwarta. Ko da yake dan wani dama bai zama naka. Cike da rashin kunya ta ce, ni ba shegiya bace Anti Farida, kuma ni da kike gani na fi kishin mommy duk da bata haifan ba. Fitowa ne daga ƙaramin falon na waje, na ma rasa ina hankali na yake. Kaina ya kulle, ban fahimci duk abin da suke cewa ba. Ba zan iya bi ta gaban su ba, tabbas in suka gani a kaina za su wuce tunda ni ce silar komai. Wajen mai gadi na nufa na sake gaida su cikin sanyin jiki na ce, Baba Mudi, akwai wata hanya da za ta kai ni ɓangaren mu banda waccan? Yace zo mu je na nuna miki. Ai don kina baƙuwa ne, amma waccan ƙofar ai ba hanyar fitowar ki bace ba. Bisa ne zare zare har muka zaga baya sai ga ƙofar kicin ta baya. Ko da muka ƙara matsa sai na samu Shukura tana kuka. Ga wanke wanken ta nan tana yi har ta ci rabin sa. Haba Baba Mudi ya koma bakin gate, ni kuma na tsaye bayan ta na ji duk ta bani tausayi. Muryar Baba uwa na ji tana isowa wajen tana cewa, ki hanzarta ki gama tunda ba shi kaɗai zaki ba, duk ke kika jawo wa kanki, baki jin magana Shukura ko kaɗan. A'a, ke kuma yaushe kika shigo? Sai lokacin Shukura ta na yi ajiyar zuciya na ce, yanzu na dawo, sanda gida Baba uwa ne. Yauwa ke ma sannu, ki je ki cire kayan ki zo mu ɗora sanwa. Na amsa mata da tum. Na wuce ta ƙofar na isa har ɗaki na ba tare na haɗu da wani a cikin su ba. Kayana nake cirewa ina sake taro maganganun su da na ji a falo. An da Anisa ba a gidan bace ba kenan. To shi yallaɓai Khalid ɗin fa. Wannan dai Anti Farida da alama ita ce ke bin yallaɓai Hisham. Duk da har yau ba mu haɗu da shi ba. Wani haɗin kai take so mami ta ba su? Duk bai wuce akan abin da ya faru ɗazun da safe ba. Ya Allah ga Murjanatu, ka taimake ni ka kawo min ɗauki ka kare ni daga waɗannan mutane. Har ga Allah tsoron su nake matuƙa. Momi kanta abin tsoro ce shiru tunda take baya nufin alkhairi. Haka dai ta zance zuci har na wuce muka fara aiki ni da Baba uwa ne. Sauƙin mu akwai timetable na abincin da aka yi duk rana da ake yi duk rana. Sannan ba kullum muke yin na dare ba ni da Baba. Akwai Baba Azumi ita ke yin aikin yamma.
Har wanke-wanke da gyaran kicin da sanwa. Dama sai bayan la'asar take zuwa ita. Weekend ne muke yin girkin safe da na rana, sai dai idan za a ma Abba tuwo ni nake masa. Sauran gyare-gyaren kuma working days nake yin su, weekend kuma Shukura ce. Ba laifi na dan samun hutu, matsalar mutanen gidan ne ba su yi ba. Muna cikin aikin ne na ji an shigo kicin din, juya ne muka ido biyu da baƙon da ta zo na rusuna ina gaida ta. Ina wuni, an zo lafiya? Wani gida mun kallo take wurga min kafin cikin izgili ta ce, "Ke Janna." Gabana na faɗuwa na ce, "Eh, ni ce." Ta ja wani dogon tsaki, ta buɗe firij, ta ɗauki lemo tana cewa, "Baba, me kuke girka ne yau?" Ba tare da baba ta kalle ta ba ta ce, "Fried rice ce da nama, sai tuwon shinkafa da miyar egusi da naman kaza." "Oke, duk ciki ba ni da abinci." Ke na jiyo ina kallon ta ce, "Maza ki jiƙa wake alal nake so da kwai a ciki. A sanya mata alayyahu, sannan a mata miyar kifin gwangwani." Wani irin rogin tashin hankali na ji ya rufo mani. Na haɗiye miyo da ƙyar. Baki ji na ina magana, jarkar banza? Ina kyarma na ce, To zan yi yanzu." Tana jin tsaki ta ce, "Ki dahuma." Tana ficewa hawa yana zubo min. Na aje wukar hannu na share, ina sharewa. Baba ta ce, "Ki haƙuri Murja, mutanen gidan nan abin da suka iya kenan. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa yan aiki ba sa zama, da sun fara kwana kaɗan suke guduwa. Ki ƙara haƙuri, abin da kawai zan ce miki kenan. Sai kuma in ce ki ringa addu'a kina roƙon Allah ya tsare ki daga dukkan mai sharri." Na ji daɗin lallashin ta saboda da ciwo ai maka cin mutunci baka da wanda zai lallashe kai baka haƙuri. Waken na jiƙa, sannan na tuƙa tuwon, na bar sa ya sulala, sannan na hau ƙulla shi. Baba ta ɗora min naman kafin in gama ƙulla tuwon. A taƙaice na sha baƙar wuya, ni ce har wajen ƙarfe 3:30 a kicin. Ga yunwa ga gajiya, ko sallah azahar ban yi ba, gashi duk bayan mintuna za ta shigo ta zage ni akan wai ban gama ba. Dan ma akwai blender, sai na kaɗan a gidan. Ina cikin shirya mata abinci na ji kamshin nan da idan na ji sa nake jin natsuwa da sassauci cikin raina. Limshe idona ne ina jin wasu hawaye sabbi suna zubo mani. Ba zan ce ga dalili ba ne, saurin sharewa ina juya maka haɗa ido da shi. Yana jingine jikin firij, ya yi crossing legs ɗinsa, ya saka hannunsa ɗaya cikin aljihun jeans ɗin da ke jikinsa. Kansa ya sha gyaran irin askin ƴan ƙwallon nan, kuma ya masa kyawu sosai. Na sauke idona daga kallon da muke ma juna na ce, "Sannu da dawowa, yallaɓai." Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sannu da aiki, Janna. Yau kuma wani sabon suna na samu kenan." Na faɗa a raina na ce, "Yauwa, na gode. Me kike yi ne haka? Abinci kala nawa kika yi kamar za a yi baki? Baƙo da ta zo aka yi ma wannan ta ce ba za ta ci wancan ba. Wai Farida kike nufi kenan?" Yadda ya magana cikin fusata sai da ji tsoro, cikin sauri na ce, "A ai laɓe, kar kai magana, ni ce nace zan mata." Harara ta ya juya yana cewa, "Ki sami a can falon." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai zai sake janyo min fitina a na shiga uku. Ɗaukar kayan abinci na ɗora ruwa da lemu da ta ce min. Na nufi can babban falon, hankali na a tashe. Khalid, Usman, Hindu, Anta Anisa da Anti Farida, sai Momi da Yallaɓai Asad. Ina rawar ɗari na rusuna na aje bisa tebul ɗin da ke gabanta na ce, "Gashi an gama." Ta ja tsaki, "Wawiya kawai, bar wajen nan. Ya zama last warning da zaki yi zage ta. Kin ci arzikin an gama abincin, wallahi da ba za ta yi ba. Kin san wannan, kin san kina son wannan ɗin, ki koma gidan mijinki mana ki ci a can." Momi, daga rana irin ta yau kar wanda ya sake haɗa masa aiki mai yawa irin haka. Su ma fa mutane ne, suna buƙatar hutu. Idan hutu suke buƙata, me ya kawo su aikatau? Ai da sai su zauna gidajen ubanninsu su huta da kyawu. Nan kau dole ne su yi aiki a matsayin bayi suke. Khalid ya magana cikin gadara da isa cikin kufula. Asad ya ce, "Ni na gaya muku, idan haka ya saba kowa ba zai ji da daɗi ba." Wai ya Asad, aikin nata dole ne a nan gidan ne ma? Ta tattaka ta tafi mana a samu wata tunda baka son ta sha wuya. Farida! Mummy ta daka mata tsawa da duk sai da kowa ya ji a jikinsa. Jiki na rawa yake kamar mazari saboda gigita. Cikin faɗa sosai take cewa, "Asad shi ya kawo Janna gidan nan ba tare da yadda ta ba kuma da yadda ta. Yana da ikon da zai tsawatar akan abin da ya ga an sa ta da yafi ƙarfinta. Kowa yana jin a nan, kar wanda ya sake sanya ta aikin da ya wuce wanda take. Na faɗa muku da babban murya, muddin mutum yana son zaman lafiya da ni, to ai abin da nake so. Ke kuma." Ta tso min idanunta wanda na ji sa cikin yan hanjina, ta ci gaba da magana idan ta akai na tana zaro su. "Duk wanda ya saki abu, muddin baya cikin aikin ki kuma kika yi, ni da ke ne a cikin gidan nan." Bakina na rawa nace, "Zan kiyaye Momi, ki gafarce ni." Ta kawar da kanta daga gare ni har na tafi na ji muryarsa da ta shaƙe ce, "Zo ki ɗauki wannan." Na da na ɗauki ledar, babba ce cike da fruit. "Ki raba uku, ki saka kashi ɗaya cikin fruit, ki kawo masu kashi guda na guda kuma ki min fruit salad ki kawo. Na ce to, ina mazari na bar falon. Duk yadda ya ce na yi haka ne, na kawo musu nasu. Na koma na haɗa masa fruit salad ɗin, na zuba kankara a ciki dan na san yanzu yanzu zai sha. Ta taka na hango fitarsa da mota, sai na sanya a fridge kar ya wuce. Na wuce na je ne wanka, ne sallah azahar da la'asar, saboda ita ce ake kira a halin yanzu.
Wannan kenan. Yaya, kana ganin abin da Momi ta yi ko? Wai Momi tana cikin hankalinta kuwa? Ni fa na gaji da wannan abin wallahi. Khalid ya da ya kafe waje guda da kallo, bai ci mata komai ba. Suna cikin ɗakin sa lokaci kallo dai zaka yi masa kasancewar akwai wutar da ke cin cikin ransa. Yaya, ka yi shiru baka ce komai ba. Farida, ki bani lokaci, dole haƙar mu za ta cimma ruwa. Na yi alƙawarin muddin ni ɗin ɗan babana ne, in har na cika ɗan halak sai na wulaƙanta rayuwar Asad. Ke gabar taki an matsala ce akan sa, ke da kike masa bata kai ta kawo ba. Inda zaki laluba raina ki ga abin da ke ciki a kansa, sai kin kasa bacci. Don haka kar hankalin ke tashi, kina da ni. Ko da sanin Momi ko babu sanin ta, sai na saka Asad ya masa sanya Abba ya masa korar kare cikin gidan nan, inda ya kasance yana takama da shi kuma yake tutiyar gidan ubansa ne, yana mana kallon mu 'yancin arziki ne. A jiya zuciya ta ce, na ji daɗi har hankali na ya kwanta, zan saurare ka, amma komai ake ciki kar ka saka wannan jakar Anisa shegiya hau. Haukar sana take masa ba zai bar ta goya mana baya. Jinjina mata kai kurin yayi, sannan ta fita daga cikin ɗakin. Wannan kenan. Tilawar ƙarin da aka mana na Alƙur'ani nake, amma zuciyata ta kasu kashi kashi. Ɗan matsalar wayar da yallaɓai ya bani turan da na zo na ji tana bur bur ƙarƙashin fillo da nake saka ta. Sauran tashi na ɗauko, ba da mai kira sai shi, kuma shi ma tunda ya bani ita yau ne kawai ya kira ni. Assalamu alaikum, ya masa sallama da siririyar muryata. Yunwa za ta lahanta ni Jan, ki kawo min abinci da abin da nace ki haɗa mani. To yallaɓai, ga nan. Na ajiye mai da hanzari na rufe Qur'an ɗin, hijab na saka da wanda na yi sallah na saka, da yake babba ce iya gwiwa take. Na haɗa masa abincinsa da komai a cikin wani kyakkyawan dogon tray. Bakin ƙofa muka ci karo da Hindu, ta dalla min harara tana jin tsaki. Ƙofar ban ce mata ba ne, kamar ban ji ba, na wuce wata kurin na barta. Allah ya so ni ba falon babu kowa ne zurf na shige ɓangaren shi nashi, na kwankwasa ƙofar falon. Kamar yana bakin ƙofa na ji ya buɗe min. Usman ne muka yi four eyes da shi, ya sakar min murmushi wanda tunda na zo ba mu taɓa haɗa ido da shi ba. Shigo mana, ya tsinke min mamakin da na shiga. A hankali na raba shi na shigo falon, yana kwance cikin dogon kujera kamar mara lafiya. Na je cire ɗin ƙasa sannan na durƙusa ina gaida sa. Yallaɓai, ina wuni? Ga abincin. Buɗe kyakkyawan idanunsa ya akai na limshe sosai, sun rage girma. Kasa ɗauke ido na ne daga kallon sa ya ce calmly, zo ki zuba min please. Cikin sauri na zuba masa tuwon shinkafa don cikin kwanukan nan na lura yana son sa. Miyar ina buɗewa ta fara kamshi, na zuba masa komai sannan na ce, na zuba yallaɓai. Usman yana falon wayarsa kurin yake yi, yana yake ta faman dannawa. Sauko ya ƙasa kusa da inda nake durƙushe, duk ya wani kala da shi, kamar na tambaye sa me ke damunsa, amma sai ni tsit. Ruwansa ya fara ci cikin nutsuwa, lokaci zuwa lokaci muna haɗa ido da shi, sai dai in saukar da kaina kawai. Kulli biyu ya ci, a nan na tabbatar da yunwa yake ji sosai. Ruwa ya ɗauka ya sha, sannan ya ɗauki bowl ɗin fruit salad ɗin yana sha a hankali, sannan ya dube ni cikin sassanyen kallo. Zan yi missing ɗin abincinki. Na da kaina ina murmushi, ban ce komai ba, yayin da cikin raina ya fama min inda ke min ciwo, don har bana son yin tunanin yadda zan kasance bayan tafiyarsa. Wani iri nake ji a raina sosai. Usman, idan ka bari Jan ta yi kukan rashin gata, ni da kai ne. Murmushi yana cewa, bros, kana ji da ita fa sosai. Wani murmushi ya saki wanda zai iya bayyana me ke cikin ransa. Satar kallo na kaina ƙasa, ina nan yadda nake, sai ya ce masa, fiye da haka ma. To insha Allah Jan ba za ta yi kukan rashin gata ba. Usman yana nan kuma zan kasance ina bayan ta a koda yaushe. Tattara kayan na fara yi domin maganganun su sun rikita min kaina. Miƙon bowl ɗin fruit salad ɗin yin yana ƙoƙarin kallon cikin ido na. Nake ba sa haɗin kai. Ki je ki sha ke ma. Girgiza kai ne zan tashi ce, au ba za ki sha kina gani na ba ko? Zaro duka idanu na ce, a'a yallaɓai. Okay, to an shi. An sani ina masa godiya sannan na fita da kayan. A bakin ƙofa muka haɗu da Anta Anisa, ta tsaye tana aika min da mugun kallo. Na raba ta na wuce kurum. Wannan kenan. Farida, zo ki shirya ko ki wuce gidanki? Farida, zo ki shirya ki wuce gidanki, haka nan ya isa. Na gaji da tsogunguman nan da kike ta faman yi tun lokacin da kika zo gidan nan. Haba. Cikin kofila ta ce, Momi, gaskiya da nake nasar da ke ita ce tsegumi. Yancin ki fa muke ƙoƙarin ganin mun an sa miki. Kina gani Abba in ba maganar Asad ba baya jin ta kowa. Sannan shi kaɗai ne mai kima a idonsa, sannan shi ma Asad ɗin bai ɗauke ki bakin komai ba. Baki isa ki yanke hukunci ba, ko da baki haife ba. Ai ke matar ubansa ce, dole ya baki girma. Kuma akan me zai ringa wulaƙanta yaya Khalil? A girme dai ya girme sa, amma duk kin saka makomi ido Momi, baki ɗaukar wani mataki. Yanzu ke da gidanki sai abin da ya ce zaki yi zaki yi tukunna. Momi dai kamar ba jinta take yi ba, ta ci gaba da danna wayarta tana buga lissafin ta, kasancewa tana kasuwancin irin na Lagos ɗin nan da na Dubai. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.